Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ƙungiyar Billital Maroobé Association of Nigeria haɗaɗɗiyar ƙungiya ce da wasu daga cikin jajirtattun Fulani suka ƙirƙira domin tallafawa makiyaya, musamman waɗanda ke cikin damuwa. To a sakamakon rashin tsaron da ya yawa, lamarin da ya sa da yawa daga cikin Fulani suka rasa dabbobinsu. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ƙungiyar suka tara Fulani sama da 100 a Livestock House da ke Manda, Kaduna, inda aka raba musu abubuwa daban-daban, abin da ya haɗa masara, shinkafa, wake, man girki, awaki, tumaki, kai har da shanu, domin su rage raɗaɗin halin damuwan da suke ciki. Da aka haɗa da lecture a wannan wurin. To shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa, ga kuma kaɗan daga cikin abubuwan da ya faru a wurin wannan rabon.
Kuma wannan program an ƙaddamar da shi a jihar Kebbi ranar 24 ga watan 10 na shekarar da ta gabata. A can tsakanin jihar Kebbi da Sokoto mun ba mutum 355 tallafi. Bayan nan mun zo Katsina mun ba kamar mutum 100. Haka kuma mun je Kano mun ba kamar mutum 150. A Jigawa ma mun je mun ba kamar mutum 100. A nan ma in Allah ya so, algata malam, za mu ba mutum kamar 100 wannan tallafin da za mu bayar. Kuma duka kyauta ne muke ba da shi, babu abin da za a amsa wurin kowa. Wannan shine kashi na farko wato da muka yi a nan wurin ku. Bayan wannan ma akwai wani abin da muke cewa cash transfer. Za mu nemi wasu waɗanda adda wahalolin a gansu kuma suna da matsaloli masu yawa. Akwai kuɗaɗen da za mu keɓe mu yi musu transfer domin su yi lalurori. Wannan program ɗin ma nan gaba za mu yi shi a nan Kaduna da Niger. Saboda haka wannan aiki ne muka ɗebo domin mu ga cewa ci gaba na makiyaya ya inganta. A kuma kamar yadda muka yi a wasu jihohi, nan Kaduna ma haka za mu yi. Mutanen nan za a kira su guda-guda a ba su abin da aka shata za a ba su ɗin nan, su ɗauka su je su rage raɗaɗin waɗannan matsalolin da.
Bayan kammala rabon ne muka keɓe wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin, inda muka ji ta bakin su.
Hawa, alhamdulillah.
To an baki wa'annan raguna, me zaki da su?
Alhamdulillah, zan je zan yi kiwo ne.
To me zaki ce ma wa'anda suka baki wannan abu?
Alhamdulillah, Allah shi ba da lada, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa su fi haka. Barkan ma'aiki.
To Malam Sa'idu, na ganka da 'yan awaki guda biyu. To wa'anda suka baka, me zaka ce musu?
Mun ji ta bakin shugaban wannan ƙungiyar, inda ya mana ƙarin bayani game da makasudin ba da wannan tallafin a irin wannan lokacin.
To da farko, salamu alaikum, sunana Ali Muhammad Rimin Dako. To alhamdulillah, ita ƙungiyar Billital Maroobé ta Afirka reshen Najeriya, mun lura da irin matsaloli da 'yan uwa makiyaya suka shiga ciki na halin da ake ciki na harkar magana corona da kuma insecurity da dai sauran abubuwa da yawa. Wannan shi ya jawo hankalinmu, muka ga cewa ya kamata mutane suna neman tallafi domin a zo a tallafe su ta yadda za su san cewar su ma suna da wakilci a ƙungiyoyi na duniya. Mu a matsayinmu na shugabanninsu muka ga cewa ya kamata mu shiga mu fita mu nemo wannan tallafi domin a tallafa musu. Wannan a jihar Kaduna yanzu dai muna so za mu fara ƙaddamarwa, akalla za mu ba mutum 100 ko sama da 100 aka a nan yanzu daga yau ɗin nan da muke wannan magana taka. Kuma wannan ƙaddamarwa ce, za mu ci gaba da wannan tsari na tallafawa makiyaya har kusan tsawon shekara 2 a gurare daban-daban, wanda a halin da ake ciki yanzu mun je jihohi sun kai akalla wajen guda bakwai, kuma za mu ci gaba da yi. To a duk inda muka je mukan ba da kayan abinci na mutane, muna ba da masara da man girki da dusa ta kiwo, da muna ba da awaki da tumaki har ma da shanu muna bayarwa. Akwai gurare da muke ganin mutane ba za mu iya ganin su a da cikin sauƙi ko su sami wannan, mukan yi masa irin abin da Turawa suke cewa cash transfer, mu dan ba su wa'yansu dan abin incentive haka domin su samu sauƙin warware matsalolinsu da suke da shi a cikin inda suke. To wannan manufar da muke yi domin muna so mu samu manufa ce ta kowanne ya samu sauƙi a cikin matsalar da yake ciki, kuma 'yan uwanmu da yawa su amfana, kuma ba wai a ɓangare ɗaya ba, a cikin faɗin Najeriya ko kuma a Afirka baki ɗaya, domin ni ina wakiltar Billital Maroobé a matsayin Afirka da Najeriya.
Mun ji ta bakin babban malamin addinin Musulunci Dr. Ahmad Mahmud Gumi, wanda yana ɗaya.
Daga cikin waɗanda suka samu halartar wurin wannan rabon.
To, a bismillahir rahmanir rahim. Wannan ƙungiya, wannan Bilpan, na yi farin ciki ƙwarai da ta ɗauko wannan tsari na ƙoƙarin gani sun tara arziki daga cikin su su ba ma makiyaya. Wannan ya nuna makiyayan za su ji daɗin cewa ana kula da su, ana tunanin su, wanda suka rasa dabbobi ko wanda suka rasa wani abun aiki. Yanzu dai ga ƙungiya wadda yake ta fito ta nuna cewa za ta yinka tallafawa, tana taimaka musu. To, wannan abun farin ciki ne. Abin shawara shine a faɗaɗa wannan taimakon hayya ƙunshi ma ganin ana taimaka yayan suna karatu a makarantu, domin ilimi shine gaba da komai. Kuma na yi farin ciki da ganin wannan al'amarin. Muna fatan sauran ƙungiyoyin Fulani din dukkansu su haɗa kansu a ci gaba da wannan aiki, domin in mun jawo su kusa da mu, muna taimaka musu ta irin wannan hanya, muna fata insha Allahu matsalolin da ake samu za su bace. To, abin da muka ce kuma muna kiran wani dukansu, abin da muke kiran su shine su yi takardar zaman ɗan ƙasa tukunna, ID card. Na biyu kuma su yi takardar zaɓe. Domin me? Yana da muhimmanci su shiga cikin irin wannan zaɓe domin samu wakilan da za su yinka kai kukansu a gaban jama'a. Wannan ko ta jiha ne ko ta federal ne. To, muna buƙatan su yi takardar zaɓe, su yi zaɓe, kuma su ma zaɓe su, kuma su shiga cikin rayuwar mutanen ƙasa, kada ma zama 'yan ware saniyar ware kamar da ake cewa, ya zama na abubuwa ba tare da su ba, kawai faja'a sai mu ga sun zama kuma maƙiyan al'umma. To, wannan ba ma fatan haka insha Allah.
To, da fatan sauran ƙungiyoyi za ku yi koyi da wannan ƙungiyar wurin tallafawa marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.